Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعي نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشريكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. Yaushe za a ba waɗancan mutane maghafiratun wa ajrun karim? Yaushe za a ba su wannan babban lada? Randa za a ba su wannan babban lada, yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim bi aymanihim. Ranan tashin kiyama, ranan da muminai maza da muminai mata haske yana musu jagora ta hannun damansu da ta gabansu. Yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu. Haske yake musu jagora. Yawma taral mu'minina wal mu'minati, ran da za ka ga muminai maza da muminai mata yas'e nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana tafiya gaba gare su da ta damacin su. Ana ce musu bushire kumul yawma jannatun tajri min tahtiha al-anharu. Mala'iku suna ce bushire kumul yawma, albishirinku yau, albishirinku yau, kamar yadda ayar suratul mu'min take cewa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bushirikum al-yawma, yau dai rana ce ta albishir naku, jannatun aljanna ce tajri min tahtiha al-anharu, wadda korama guda huɗu suke gudana a ƙarƙashinta, wato magudanin ruwa mai kyau, magudanin nono mai kyau, magudanin giya mai daɗi, magudanin zuma tatacciya. Da yi da khalidina fiha, an kaddara musu dawwama a cikin wannan aljanna. Zalika, samun wannan haske da samun wannan albishir da samun wannan aljanna, huwa shine alfawzul azim, babban rabo Allah ya ba mu.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فاضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلي ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. Wannan rana, ranar da za a saka wa waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da annabi, suka yi infaki, wato ciyarwa wajen yaƙi ko ba da farillan zakka ko kuma taɗawa ko kuma taimako, ranar da za a saka musu, ranar da aka gaya muku za su fito tare da haske ne a gaba gare su da ta damacin su, mala'iku suna musu albishir sun shiga aljanna sun dawoma a ciki. To munafukai fa wanda suke sallah da su a masallaci ɗaya, su fa a wannan ranan sukan munafukai, yawma yaqulu munafiquna wal munafiqatu, ranan da munafukai maza da munafukai mata suke cewa lillazina amanu, suna gaya wa masu imanin gaskiya, unzuruna naktabis min nurikum, ku dakata mana mu riƙa tafiya cikin haske kuma hasken ku mana. Kamar misalin da motoci ne suke tafiya, wannan suna da haske da daddare, wannan suna da haske, wannan ku idon su ya mutu. To albarkan motoci abokan tafiya masu hasken nan, sai wanda idon motan su ya mutu ɗin nan yana tafiya cikin hasken waɗancan motocin. To in masu hasken sun tsere masa yaya zai yi? Sai duhu. To yawma yaqulu munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu unzuruna, ku dakata mana, naktabis min nurikum, mu dosana daga hasken ku, mu riƙa tafiya cikin hasken ku mana. Ilarji'u wara'akum faltamisu Nura, to dama da hasken namu ne kuke tafiya, eh, ku koma inda muka ɗauko hasken mana, ku ɗauko naku. Ku koma inda muka ɗauko hasken namu kuma ku ɗauko naku. Waltamisu Nura fa duriba bainahum bisur. Ana cikin haka, ana cikin haka, sai a kawo katanga a sa tsakanin su munafukai marasa haske da muminai masu haske ɗin nan. Lahu babun, shi wannan katanga lahu babun, yana da ƙofa, batinuhu fi rahmatu wa zahiruhu min qibali al'azabu. Wato ciki cikin daga ciki, ƙofar daga ciki in an shiga to nan ne rahama take, daga waje inda aka bar munafukai kuwa nan azabar take. Yanzu kamar misalin AC, shi wannan wanda ake shan sanyi da shi ɗin nan, to air condition. To misali wani an ce masa ya sa shi, amma ɗari ake ji, ana son ya sa shi ta wajen zafi, sai ya sa wajen zafi, bai iya ba, kullum ta zafi ya iya. To ran da zafi ya zo kuma an ce ya sa shi, sai ya sa wajen zafin har yanzu, domin ta wajen fiskarsa na yake ba da sanyi, ta wajen bayansa yake ba da wuta, gashi kuma shi ɗaya ne. To cikin ɗaki, cikin in ka shiga cikin katangar nan rahama take, bayan kuma nan azaba take. Faltamisu Nura fa duriba bainahum bisur lahu babun batinuhu fi rahmatu wa zahiruhu min qibali al'azab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bali. Suna kiran musulmi muminai, ku tsaya mana, ku tsaya mana, mu ba mutanen ku ba ne, ba tare muke sallah ba, ba tare muke azumi ba, ku tsaya mana. Alam nakum ma'akum qalu, sai mu'minu ce bare haka ne, walakinnakum fatantum anfusakum, amma muna sallah tare, amma ku kun fitini kanku, kuna shakkar abin da kuke na anya kuwa gaskiya ne, kuna yi ne don kar a yaƙe ku, a ce ku musulmi ne, shi yasa kuke sallah tare da mu, kuke ba da zakka tare da mu, Kuke yin kowane aiki, amma cikin zuciyarku ba musulunci, kun fitini kanku. Fatantum anfusakum wa tarabbastum, kullum kuna ce to Allah zai kawo wani zamani a kawar mana da waɗannan mutane, huta da irin waɗannan abubuwa. Wato abin da suke faɗa kenan in sun kaɗaita, Allah ya kawo Rumawa da Farisawa, idan Abu Amir in ya samu nasara ya ɗauko sojoji daga Faris daga Rum, za su a kawar mana da waɗannan mu huta. Wai za ka kau da annabi da sahabbai a huta da wannan addini da ya zo garin su ya dame su, su munafukai. Wa tarabbastum wartabtum, kuka yi shakka. Mutanen Makka kuma suna ce na tarabbasu bi raibal manuni, za mu rufe shi mu jira mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Wannan kuma suna jiran wai kafiran Faris da Rum su zo da sojoji su ɗauki annabi da sahabbai su bar garinsu su huta da garinsu. Allah ke ta alaihim da'iratu sawi, ko juyi ya zo ma dai ba akan annabi da sahabbai ba, sai dai akan ku juyin zai sauka, ba akan su ba. Wa tarabbastum wartabtum, kun yi shakka, kun yi shakkan addinin nan da aka kawo, shin an ainihin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ku dai kun zuba ido, a cikin zuciyarku babu sallah amma kuna sallah. Muzabzabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa wa yudhi wa bashir almunafiqina bi anna lahum azaban alima alladhina yattakhizuna alkafirina awliya min duni almu'minin ayabtaghuna indahum alizzata fa inna alizzata lillahi jami'a. Wa qad nuzzila alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu hatta khudu fi hadithin ghairi innakum idhan misluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a alladhina yatarabbasuna bikum wa tarabbastum alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allahi qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil nasibun qalu alam nasta'wiz alaykum wa namna'akum min al-mu'minin. Wato kullun suna sauraron wani abu dai, su dai suna haɗe da kafirai amma suna sallah. Kullun suna neman labaran kafirai wanda za su yaƙi annabi, amma suna sallah, suna sauraron wata rana ta zo a kau da waɗannan. Wartabtum, kuka yi shakka, wa tarabbastum wartabtum gharatkum lamaniyu, gurce gurce sai suka yaudare ku, kuka bi son zuciya, kuka bi shedan, kuka bi maganan kafirai da maganan munafukai. Wa gharatkum lamaniyu hatta ja amrullah. Ana nan, ana nan har lokacin da Allah wa zara amrullah wa hum karihun, Allah ya ɗaukaka sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma su ba sa son haka. Wa gharrakum billahi al-gharuru, al-gharuru shaydan mai yawan rudi, mai yawan yaudara, sai ya yaudare ku tun daga duniya. Shi yasa yau muka zo nan mun yi sallah tare, mun yi ayyukan addini duk tare, to ai kuma kun biyo mu a cikin hasken mu kamun mu rabu. Ranar lahira Allah zai kai munafukai ya nuna musu aljanna, kowa nuna masa gidansa. Kun gani, kun gani, to ku dawo, sai a kai su wuta. Sai ce, ah, Allah ka san wuta za ka kai mu, me yasa ka nuna mana aljanna? Allah ce, to ni kun san ku ba musulmi ba ne, me yasa ku nuna min sallah? Kun san ku ba musulmi ba ne, me yasa kuka nuna mini sallah? Yadda kuka nuna mini sallah, ni ma na nuna muku aljanna. Da ta gaskiya ce da aljanna ta zama gaskiya, tun da yake ta ƙarya ce kun nuna mini, na nuna muku. Wa gharrakum billahi al-gharur. Ubangiji ya jeranta mutane yayi masu haske kashi uku, masu duhu kashi uku, sai ya sa kashi na bakwai ɗin gasket tsakanin masu haske da masu duhu. Wato sama ta ƙoli gaba ɗaya fadan Allah kenan, annabawa da mala'iku haske zalla. In an sako kashi na biyu, siddiƙai da sauran muminai haske amma ba zalla ba, domin zama haske zalla sai su zama masumai. To in an zo kashi na uku na hasken, sai aka akwai haske akwai duhu, akwai haske akwai duhu a gauraye. To daga nan sai a ɗauki munafukai sai a sa su su ne gasket tsakanin kafirai da musulmi, su zama kamar ragon uda. In wani ku ya san ragon uda, ragon uda rabi baki rabi fari.
Idan kana son ragon Uhudu ya zama bakin rago, nemo bakin kyalle ka rufe wurin farin. In ka rufe farin, wurin bakin ka rufe da farin kyalle, to sai ragon Uhudu ya zama farin rago. In ka ɗauko bakin kyalle ka rufe wurin farin, sai ragon Uhudu ya zama bakin rago. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna, an sa farin kyalle kenan. Wa idza khalu ila shayadinihim qalu inna ma'akum, an sa bakin kyalle kenan, ya zama bakin rago. To daga wannan gasket nasu, abun da ya sama musulunci, abun da ya sama kafirci, abun da ya kasa kafirci, su ne gasket. A cikin wuta kam fi darakil asfali minan nar, kasa da kafirai za a sa su. Amma wajen martaba, saboda girman sallar da suke yi, sai a ɗora su kan kowane kafiri wajen martaba, don ba a yakan su, ba a yakan matansu, ba a musu duk abin da ake wa kafiri ba a musu, saboda martaba sallar da suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani ya raɗa masa ya ce wane anguwan nan shine shugaban munafin anguwan nan, ya kamata a kashe shi. A cikin raɗa ya faɗa masa. Annabi ya ce ma umirtu an aqtul musallin, ni ba umurce ni, shin baya sallah ne? Yana yi, amma ina amfanin sallarsa? Ya ce Allah ba umurce ni in kashe masu sallah ba, sallallahu alaihi wasallam. To ƙasa da su wuta, bun ɓangaren ƴan wuta ne, sama da su haske na musulunci wanda ya taso tun daga annabawa, ya biyo ta mala'iku, ya biyo ta sahabbai, ya biyo ta waliyai, ya biyo ta mu'minai, ya zo wajen su, a nan hasken yake. Daga an zo inda su munafukan suke, to duhu ya kama kenan. Daga nan kuma ƙasar munafukai sai kafirai Ahlul kitabi, muna auren ƴaƴansu, muna cin yankansu, saboda muna da ƴan zumunta. Zumuntar tamu sun yarda da Allah, sun yarda da wasu annabawa, sun yarda da littattafai, sun yarda da tashin kiyama da sakamako, sun yarda da wannan. Inda muka rabu, to su sun kafirce waɗansu annabawa da waɗansu littattafan Allah, suka zama innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. To saboda wannan yan zumunta suna kusa da suna ƙasar munafukai, munafukai suna ƙasa da mu'minan kirki. To ƙasa da waɗannan Ahlul kitabi akwai arna masu tsafi, sun san Allah amma ba sa bauta masa, sai ce su ba su gaji bauta Allah ba, dodo suka gada. To waɗannan ba mu da kowace irin zumunta tsakaninmu da su, ba auren ƴaƴansu, ba cin yankansu. To tsaka ƙasa da su na ƙarshe, yadda Allah ya buɗe sifofinsa ya sa annabawa da mala'iku cikin sifofinsa, in kai imani da shi ba zai karɓe ka ba sai ka haɗa masa da waɗannan, ya aje su a fadarsa, innal ladina inda rabbika. In kai imani da shi ba zai karɓe ka ba sai ka haɗa masa da mala'ikunsa da annabawansa. To su kuma ƙasa ɗin, yadda aka buɗe fadan Allah aka sa waɗancan nan ko sai aka buɗe fadan halitta sai aka sa su ciki. In sun dubi gabar halitta suke gani, in yamma ne halitta suke gani, in sama in ƙasa, sai ka ce kai ba ku koyi ma sai halitta, wai ba Allah. Saboda Allah ya kulle su cikin akwatin halitta ba sa ganin komai. To su ne kafirai dahariyawa, wato masu cewa nature takin abubuwa ba Allah ba. To su munafukai suna tsakani ne, saboda haka ɓangaren su ɗaya ɓangaren wuta, ɓangaren su ɗaya ɓangaren sanyi, wato ɓangaren inda suke da kafirai ɓangaren wuta, ɓangaren zafi. Ta ɓangaren inda suka baro wajen muminai kuma ɓangaren rahama. Fadul baynu bisur lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibali al-azab. Allah ya kiyaye mu.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأويكم النار هي موليكم فبئس المصير. فاليوم أنا gaya muku ya ku munafukai, ana gaya muku la yu'khadhu minkum fidyatun, duk fansar da kuka kawo a kiyaye ku shiga azaban wuta ba za a karɓa ba. Ko me kuka kawo a fanshe ku gaban shiga azaban wuta ba za a karɓi fansar ba. A law anna lil ladzina kafaru ma fil ardi jami'an Wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi ma tuqbila minhum, ba za karɓa ba. Innal ladzina kafaru lan tughni anhu, innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi yawm al-qiyamah wa badala min ma lam yakunu yatazibun. Law duk abin da suka bar, ko da za su cika duniya ne gaba ɗaya da zinariya, mil'ul ardi zahaban laftadaw bi, sun cika duniyan nan da zinariya, su ce su ba da zinariyar a fanshe su daga wuta, ko ma wal mislahu ma'ahu, kamar wannan duniya cike da wata duniya ma a cike, ba za a karɓa ba. Da su munafukai da su kafirai kuma babu wurin komawa. Wa ma'waykumun nar, makomarku da ku kafirai da ku munafukai, makomarku wuta, kamar yadda Allah ya ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Ma'waykumun nar hiya maulaykum, ita ce ta jibince ku, kuka jibince ta. Ba ku jibinci Allah ba, Allah bai jibince ku ba. Ba ku jibinci muminai ba, muminai ba su jibince ku ba. Muminai kam inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa raki'un. Su ko dama zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Shi Allah mai jibintar muminai ne, kafirai ba su wanda zai jibince su sai dai wutar ita za ta jibince su. Hiya maulaykum fa bisal masiru, amma makoma yayi muni, Allah ya kiyaye.
ألم يان للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين كفروا من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم.
Sai ka tijjana Allah yana so a yi, amma ba ce dole ba. Inna Allah yuhibbu tawwabin, ya ce kullu kathiran la'allakum tuflihun. Amma in an shiga ya zama alƙawari, ya zama dole akan kowa kuma ahadin ahada kana so. In an shiga ba a fita. Za a kalli wannan ibada ne saboda Allah, yi ta har mutuwa. Salatin annabi da istighfar da la ilaha illallah. Kuma ba a harar Tijaniya da ko ta ɗari kuma da suka 313, duk kuma suna da kyau. Sannan kuma ba a zuwa ziyara masoyi waliyai, ziyarar wani kamar bara ne, sai wanda bai da gata ke zuwa bara. Kulawa da sallah yi ta cikin jama'a da girmama iyaye masu biyayya, jam'in sallah, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in suna da abokan. Sannan kuma ba a shan taba. Ku ƙara tsoron Allah don ku samu damar bin umarninsa ku nisanci abubuwan da ya hana. Za ku iya na ba ku daidai duka na ba ku daidai. Zai koya muku lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wazkur isma rabbika bukratan wa asila.
ألم يان للذين
للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Wannan aya bayan sahabbai sun huta da sharrin kafiran Makka, sun koma Madina sun zauna, to suna jin daɗi, masu ba da dariya suna ba wasu dariya, ana dariya. Sai Allah ya aiko da wannan aya, ya ce alam yani lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi, shin lokaci bai yi ba ne ga muminai zuciyoyinsu su ƙara tsoron Allah, su ji tsoron Allah saboda tuna Allah da ambaton Allah? An takhsha qulubuhum li dhikrillahi, zuciyoyinsu su ji tsoron Allah saboda zikirin Allah. Wa ma nazala min alhaqi, da abin da yake sauka na gaskiya. Kaga zikirin Allah a nan la ilaha illallah, da kuma abin da duk ya biyo bayan la ilaha illallah. Wa ma nazala min alhaqi, kuma tun da yake Qur'ani sunansa zikiru ne shi ma, sai aka adahu bayanin wa ma nazala min alhaqi, da abin da ya sauko na gaskiya alqur'ani kenan. Wato idan mutum yana son zuciyarsa ta yi kyau, Allah ya ba da magani.
Ya ce ya yawanta zikirin Allah, ya yawanta karatun Qur'ani. Zan nanata. Alam yani lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqqi. Yanzu lokaci bai ba ne ga mu'minai a zuciyoyinsu su ji tsoron Allah, su yawanta zikirin Allah, su yawanta karatun abin da Allah ya saukar annabi. Wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kallazina utul kitaba min qablu. Kada su zama kamar mutanen da aka ba su littafi kamun a ba mu, su ne Yahudu da Nasara. Fa qala alaihim walamadu, da lokaci yayi nisa tsakanin annabawa, sai faqasat qulubuhum, sai zuciyoyinsu suka yi tauri, suka mance da Allah, suka mance da aikan da Allah ya aiko Musa da shi, ko suka mance aikan da Allah ya aiko Isa da shi. Faqasat qulubuhum wa kathirun minhum, yawancinsu sai suka zama fasiquna, sun bar hanyar Allah. To amma mu, Ubangiji ya ce mana, ya saukar mana, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitabun mutashabihan masani taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu qulubuhum wa julud thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Wato alqur'an da aka saukar mana, matukan muna karanta shi, to za mu ji zuciyoyinmu sun yi tafshi, har jikinmu ya kama zikirin Allah, ya kama jikinmu. Saboda haka ne a wani wuri yake cewa utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullah akbar. In ka ji zuciyarka ta ƙi yin kyau, to ka yawanta sallar nafila, kuma ka hada da karatun Qur'ani, kuma ka hada da zikirin Allah. In ka hada da zikirin Allah ɗin nan, domin zikirin Allah da Ubangiji ya rantse da zatin sai ce wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujura wa taqwaha fa laula man zakkaha wa khaba man dassaha. Allah ya rantse da zatin sa wanda ya halicci dan adam, ya masa zuciya, ya daidaita mutum din da zuciyarsa a cikinsa. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, sai masa ilhama iri biyu, ilhama wadda ta sake ilhama fajirci ko ilhama tsoron Allah. Idan mutum ya haɗa kai da bayin Allah, yana ta zikirin Allah, sai Allah ya haɗa shi da ahlut taqwa, mutane masu tsoron Allah. Idan ko mutum ya saki jikinsa wajen mutane kawai, wajen shaidanu, to sai a yi masa ilhama na shaidanci. Wannan wattaqullah wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, in kun ji tsoron Allah, Allah da kansa ne zai ba ku ilimi tsakanin ku da shi, wa Allah na min ladunna ilman. Wannan kuma, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Shaydanu su ma suna yin wahayi irin nasu wa shaydanu ƴan uwansu na mutane don su tsaya su yi ta jayayya da mutanen gaskiya. Wannan suna samun madadi daga Allah, daga bayin Allah, suna faɗin gaskiya Allah. Wannan ku suna samun madadi daga shaidan na zage-zage da maganganu iri, duk abin da ka faɗa suna da amsa. Duk abin da ka samu daga Allah ka faɗa, su ma suna da abin da za su amsa daga shaidan. Liyujadilukum wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, saboda su jayayya da ku, liyudhidu bihi al-haqqa, wato wajadalu bil batil liyudhidu bil haqqa. Su suna jayayya ne da ƙarya, ba aya Qur'ani, ba hadisi, a'a, in ji wani kawai, in ji wani kawai. Nan ko ana samu ne daga Qur'ani da hadisi, su samu su tura gaskiya da wannan jayayya. Fa alhamaha fujura wa taqwaha qad aflaha man zakka, haqiqa wanda ya tsarkake zuciyar ya samu babban rabo. Wa qad khaba man dassa, wanda ya turbude ta kuma yayi asara. Kaman aka tambaya ka ce to da yayi ake tsarkake zuciya, Ubangiji ce qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fasalli. Haqiqa wanda duk ya tsarkake zuciyar tasa yayi babban rabo ɗin nan, yanda ake yi, wa zakara isma rabbihi, wanda yawanta zikirin Allah ubangijinsa, fasalli, yayi sallah, to shine ke gyaran zuciya. Ai ta ƙoƙarin gyaran zuciya, maimakon a batta shedan ya zauna ciki ya taimaka waswasi, Duk abin da malamai suka faɗa kana da amsa da zaka ba su, suna da hujja. Kai baka haddace Qur'ani ba, baka haddace hadisi, amma ka haddace duk abubuwa da zaka yi raddin ƙari, zaka tura gaskiya da shi. Kamar yadda kafirai suke cewa, su ce Muhammadu ya ce kada mu ci yankan Allah, amma sai shi ya yanka da bakin ƙarfe mu ci. Wai yankan Allah mushe kenan. To da yankan Allah din wanda arna suka dogara da shi, da yankan Muhammadu din, wanne ne za mu ci? Yankan Muhammadu. To duk abin da ka kai mai gaskiya, to mai ƙarya shedan ya tura masa wani abun da zai bugi maganar ka da shi, inda maganar ka za ta faɗi. A gaskiya ba ta faɗi. Ba naqzihu bil haqqi ala al batil fa yadmagu fa idha huwa zahiq. Allah shi za mu ka duk sai ƙarya ta taru ta taru, mu ɗauki gaskiya guda ɗaya mu duka kan ƙarya sai ta watsi.
اعلموا
يعني للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد. Lokaci ya musu nisa, faqasat qulubuhum, zuciyoyin su kai tauri, wa aktsaruhum fasiqun wa kasirun minhum fasiqun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa Annabi Musa da jama'a suna kan addinin Allah daidai na gaskiya, amma kamun zamanin Annabi Isa son zuciya da taurin zuciya sai yasa suka rarraba addinin har kashi 71. افترقت اليهود إلى 71 فرقة، وافترقت النصارى إلى 72 فرقة، وستفترق أمتي إلى 73 فرقة. Kamun Annabi Isa sun zama kashi 71. Annabi Isa ko lokacin da yake zamaninsa, domin ya yi annabcinsa da wa'azinsa duk na wata 30 ne, shekararsa 33 aka ɗauke zuwa sama. To wa'azinsa da yawonsa da abin da ya duk a cikin wata 30 ya yi su. To wannan zamani dukkan su gaba ɗaya da shi da hawariyawansa suna kan gaskiyar Allah. To bayansa kamun Annabi Muhammadu ya bayyana tsakanin sojin shekara 600 da wani abu ɗin nan, to sai da addinin Nasara ya kasu kashi 72. Mu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'anmu lokacin da Annabi yake nan da shi da sahabbai da tabi'ai, wato khairul quruni guda uku ɗin nan, ya ce ana kan gaskiya, amma bayan nan kamun tashin duniya sai an raba addini ya kasu kashi 73, duk ko sai sun ziyarci wuta sai dai guda ɗaya, وهي التي تكون على ما أنا عليه وأصحابي اليوم.
أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. Kila ku sani ya ku jama'an duniya tun daga zamanin sahabbai har tashin duniya, ku san fa Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Allah nan wanda yake raya ƙasa bayan ta mutu, to in kun yawan zikiri ɗin nan zai raya muku zuciyoyin ku bayan sun mutu daga fara. Yawan da zikiri Allah zai raya muku zuciyoyin ku bayan sun gafara, kun gafara sun bushe. Ila manzala ya kan bayyana lakum ayati, Allah ke dai na yi muku bayani illa illa ayoyi iri iri la'allakum ta'qiluna, ko za ku hankalta. Ku san zikirin Allah yana raya zuciyoyi. Rashin zikiri, yawan magana, yawan surutu, yawan dariya yana busar da zuciya, yadda ya zo hadisi. A yawan da zikirin Allah, a yawan da zikirin Allah, wani ba a bayan Allah. Aka zo ana magana da wani mutum mai sabo Allah, ana faɗin laifinsa. Aka yi ta faɗi yana shiru, shi ne ko ba wani. Sai aka ce, kai ba ka yi magana ba, to ai magana da zai yi abu biyu ne, ko dai in yi maganarsa ko in faɗi la ilaha illallah. Wai da lokacin da kuke magana sannan in ina faɗin la ilaha illallah, ko kuma kuna faɗin maganarsa, ni ma da na bar la ilaha illallah maganarsa, wanne ne yafi? A rubuta min a cikin littafin la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko a rubuta min littafin a cikin wani mugu, wani mugu, wani mugu. Shi yasa ban yi magana ba. Saboda haka mutane su kame bakin su, Su kyauta zato su riƙa faɗin man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to in zai yi magana ya faɗi alheri, in ba zai iya faɗi alheri ba to yayi shiru. Sakata salima kenan. Ilamu anna Allah, ku sani anna Allah shi Allah yuhi shi ke yana raya al'ard ba da mautiya bayan ta mutu. Kar bayyana lakum al-ayati, hakika mun muku bayanin ayoyi, la'allakum ta'qiluna, ko za ku hankalta.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لهم ولهم أجر كريم.
Ilamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mawtiha qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasanan yudha'ifu lahum wa lahum ajrun karim. Innal musaddiqina wal musaddiqati, can baya an ce muku aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi fallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun karim. An ce ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, kuma ku kashe kuɗin ku saboda Allah. Fidda zakka ne na farilla, ciyarwa na iyalai, ciyarwa na iyaye gajiyayyu, ciyarwa na miskinai da baƙi, taimako dai kowane iri shine nafaka ne, infaki, da kuma ba da kuɗi a tafi jihadi. Mun gaya muku wannan, to mun gaya muku duk wanda ya haka za mu ba shi ajrun karimun, wani irin lada mai wani irin girma. To za mu sake ƙara muku, innal musaddiqina wal musaddiqati, dukkan masu yin sadaka maza da masu yin sadaka mata, wa aqradu Allah qardan hasanan, suka amsa kiran Allah suka bashi rancen nan da ya ce wa aqridu Allah qardan, man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudaifu lahu wa lahu ajrun karim. Can baya wa aqradu Allah qardan hasanan, suka bayo Allah rance rance mai kyau, to wannan yudha'afu lahum, za a ninninka musu lada, wa lahum ajrun karim, kuma da wani lada mai daraja wanda su ba san iyakan darajarsa ba. Da farko mutum idan ya ba da sadaka, wato martaba ta farko kowane guda ɗaya a ƙara maka tara, a baka 10. Man ja bil hasanati falahu ashru amsalha, duk wanda ya kawo aiki mai kyau guda ɗaya za a bashi kamansa guda 10. Karamcin Allah ya miko tara hada da naka ya zama 10. Idan aikinka tsakaninka da Allah yana yin kyau, tsakaninka da bayin Allah yana yin kyau, yaya kyan aiki tsakanin Allah da bayin Allah? Tsakaninka da Allah Allahu Akbar, baka da kowa sai Allah. Tsakaninka da bayin Allah assalamu alaikum, farkon sallah da ƙarshen sallah. Inda ana tafiya haka haka, to za a riga ƙara maka martaba, kamar yadda kuke ji ana ce ko 03, 04, 05, 06 har zuwa 17 a gwamnati, to na ɗin ma haka ne. To na farko shine dai kowane guda ɗaya baka 10. In an ci gaba a ƙara maka a ce akan kowane guda ɗaya a baka 700. Masalul ladina yunfiquna amwalan fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha Allahu wasi'un alim. Daga nan kuma in girmanka ya wuce nan, tsakaninka da Allah ya yi kyau, tsakaninka da bayin Allah ya yi kyau, sai a ƙara maka martaba. A kai ka wajen wani hadisi da Abu Huraira ya rawaita, yana cewa innal mu'mina la ya'malu amalan yuda bi alfai alfi hasana. Falamma qala sallallahu alaihi wasallama tala qawluhu ta'ala inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Abu Huraira ya ce manzo Allah ya taba cewa mumini yakan aikata aiki guda ɗaya a bashi lada na 1000 sau 2000, wato miliyan 2 akan kowane aiki ɗaya. Da annabi ya faɗa sai ya karanta mana wannan aya, inna Allah la yuzlimu mithqala zarra, Allah baya zalunta bayinsa ko da ƙwayar zarra. Wa in taku hasanatun, in an samu waya aikata kyakkyawan aiki, yudha'if ha zai ninninka ta, wa yuti min ladunhu ajran azima, ya ba da wani lada mai girma daga gare shi. To mutum ya kai wannan matsayi, to sai a tura shi wajen jarraba, kamar dai wanda kai 17 din ba ya kure ba, to sai a tura shi wajen shi wannan, sai a tura shi wajen jarraba. La tulawunna fi amwalikum wa anfusikum Wa tazmanna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kathira wa in tasbiru wa tattaqu inna dhalika min azmi al-umur. Wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali was-samarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma ulaika hum muhtadun. Allah zai jarrabe ka a cikin sha'anin dukiyarka ko sha'anin ranka ko rayukan masoyanka. Za ka ji ko maganganu masu muni a wurin kafirai wanda baka yi musu komai ba. Wa tazma anna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kathiran wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri akan wannan, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, ko kuma wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, a jarrabe ka da tsoro da yunwa, wa nafsi min al-amwali wal anfusi, da a rage maka dukiyarka ta lalace ko gobara ko sata ko ɓannan ruwa ko dai bushewan gonaki ko mutuwan dabbobi, wa nafsi min al-amwali was samarati, lalacewan gona. Wa bashiri sabiri, da annabi kai wa duk wanda ya haƙuri akan waɗannan bala'o'i ka wannan jarrabu duka, ya ce shi dai ai daga Allah yake kuma wajen Allah zai koma. Duk abin da Allah ya bashi ai daga Allah abin yake, don abin ya koma ga Allah ai shi ma zai koma ne ga Allah. To in yayi haka kai masa albishir, shi mai wannan haƙuri kai masa albishir, wa bashiris sabirina. To idan mutum ya kai wannan matsayi sai Allah ya kira shi ya ce masa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Tsakanin da kai yau ba lissafi, ba ɗaya a baka 10, ba ɗaya a baka 700, ba ɗaya a baka miliyan 2, a yau ba lissafi tsakanina da kai. Yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabi. To ya kai wannan matsayi sai ya riƙa tambayar kansa, shin ni kan bawan Allah ne ko leburansa ne? Ina tambayan kaina, ni ɗin nan kan bawan Allah ne ko leburan Allah ne? Nakan ji Allah in zai sa ni ake wai sai ya faɗi abin da zai biya. Ni ko a sani na lebura ne ake yin ladan aiki da shi ba bawa ba. Allah dai kana mini karamci ne akan maganar lada, amma ni ya Allah na gode, na gode, na gode, kai nake nema, yardarka nake nema. Allah ce to yardan Allah ko yardan Allah, to wattabi sabila man anaba ilayya, tashi ka koma bayan sahu can, ka koma bayan salihai su jawo ka su hada ka da shuhada'u, shuhada'u su ja ka su hada ka da siddiqai, siddiqai su miƙo ka hannun annabi ka dawo. Wa yudi Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina wash shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To sai ya ji wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Duk abin da yake na cikin babin imani sai ya ji zai iya yi, yawan istighfari, yawan salatin annabi, yawan zikirin Allah, kyakkyawan zato da muminai, kyakkyawan zato da waliyai. To wannan shine ake kiransa wanda ya karɓi wannan, ya kai wannan matsayi, shine zai iya karɓan ɗariƙun waliyai don ya tafi tare da su. Bismillah. To su karɓa mana.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
Aka shiga ɗariƙar Tijaniya? To in an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba ziyarar su sun daga cikin Tijaniya, za a kula da sallah, ringa ta cikin jama'a, za a girma iyaye a musu biyayya, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin zuba in akwai abokai, kuma ba a shan taba, kuma za a ƙara tsoron Allah don a ji daɗin bin umarninsa a nisan abin da hana. Za ku iya? Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je ka karɓa. Na ya baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je ka karɓa. Ku je a koya muku lazimi da wazifa da zikirin juma'a. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. والذين آمنوا بالله ورسله, كما أنجبوا ياي نيساني cewa falyawma la ilama anna wal hayatu ilama anna la yuhyi al-ardha ba'da mawtiha qad bayyana lakum ayati la'allakum taqilun innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasanan yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Wallazina amanu billahi wa rusulihi, wanda suka amsa kiran da aka yi aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum, wanda suka amsa wannan kira wallazina amanu billahi wa rusulihi, wato ya zama laffun wa nashrun washwashun kenan.
Domin can an ce aminu billahi wa rasuli wa anfiqu, to da aka zo nan bayani sai aka fara maganar infaqin kamun imani din. Wallazina amanu billahi wa rusulihi, duk waɗanda suka yi imani da Allah da dukkan manzannin Allah gaba ɗaya, in dai duk wanda ya imani da Allah da dukkan manzanni gaba ɗaya, ulaika su waɗannan mutane su ne as-siddiquna wa shuhada inda rabbihim, su ne siddiqai, su ne shuhada'u a wurin Allah ubangijinsu. Wato ƙofa tana buɗe, mutum zai iya zama siddiqi ko yanzu ga ƙofa tana buɗe. Duk wanda yake kyakkyawan imani da Allah, yake kyakkyawan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to zai kai makamin siddiqi da shahidi. Annabci ne kawai aka rufe. Qur'ani ne yake magana, wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiquna wash-shuhada'u inda rabbihim. Wanda suka kai matukan imani da Allah da imani da manzon Allah su ne siddiqai, su ne shuhada'u a wurin Allah ubangijinsu. Wannan Qur'ani kenan, ashe ba rufe ba. Hadisin Muslim yana cewa alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Na ba ku riko da gaskiya, ku riƙe gaskiya, ku riƙe gaskiya. Idan mutum ya yi riko da gaskiya ba zai gushe ba, gaskiyar nan tana jawo masa dukkan hanyoyin alheri, sai ya tattara su zama hanyarsa gaba ɗaya. Gaskiyar nan ta jawo masa dukkan hanyoyin alheri, daga ƙarshe sai gaskiyar nan ta tura shi har cikin aljanna. Mutum ba zai kuce ba yana yin gaskiya, yana kirda don gaskiya, har a rubuta shi a wurin Allah wane nawa siddiqi, wato mai yawan gaskiya. Ba a rufe ba, ba a rufe ba, kar a yi mugun zato, a rufe walittaka ba, ana nan ana samu har gaba da gobe. A riƙe gaskiya, a yi kirda, a faɗi gaskiya, a kirda gaskiya, wato abin da ka san ainihinsa ka faɗi gaskiyarsa yadda ka sani, wanda kuma kake shakka to kai kirdado ya zama ƙasa ya fi ya zama ta sama. Idan mutane 150 ne, kar ka ce kai sun kai mai tan, ka ce na tabbata ne sun fi 100, to shi kai kirdadon gaskiya kenan. Ulaika musiddiqun wa shuhada inda rabbihim, su ne kuma shuhada, su ne siddiqai, su ne shuhada a wurin Allah ubangijinsu. Lahumu ajruhum wa nuruhum, siddiqai dai wanda ya kai matuƙa mubalaga cikin gaskata Allah. Duk abin da ake ai imani da shi in ya shafi Allah, ya shafi manzanni, ya shafi mala'iku, ya shafi littattafan Allah, ya shafi ranar lahira, ya shafi kaddara, komi abin da aka ba duk kai ka yadda, ba za ka yi musun komi ba. Misali a ce Allah yana da waliyai, yadda annaba suke da mu'jiza, annaba ma Allah ya yi musu karama. To kaga wancan na farko in ka ce baka yadda ba sai ka zama kafiri. Wannan na biyu ko in baka yadda ba za a ce ma kafiri, sai a ce kai inkari. Sai a tambaye ka to Allah kan bai da ikon waliyan ne ko bai da ikon ya ba su karama, tunda ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadirun. Me hujjarka? Allah bai da iko yi waliyai? Yana da shi. Allah bai da iko ya ba su karama? Yana da shi. Ko duk abin da baka sani ba babu shi a wajen Allah? Baka san walittaka ba, walittaka kenan wajen Allah? Baka yarda karama ba karama kenan wajen Allah? A'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga mana misali a cikin suratul Kahfi. Ita suratul Kahfi ta bayan ta sura ce ta annabawa da shari'a, suratul Isra'i kenan. Suratul Kahfi ko ta walittaka ne da waliyai da karamarsu da muridancinsu da ma'arifarsu a cikin suratul Kahfi. Saboda haka ne ya buga mana misali, kare ya bi waliyai sun shiga kogon dutse, baya sallah fa shi karen nan, ba su ba shi lazimin safe da lazimin yamma, ba su ba shi zikirin juma'a ba, ba su ba shi wazifa ba shi karen. Amma da yake ya bi bayin Allah waliyai, wa labisu fi kafihim 300 sinina wazdadu tis'a, shekara 300 suka zauna cikin kogon dutsen nan tare da wa kalbuhum basidun zira'i bil wasid, karansu ma yana nan, wani qallibuhum zata yamin wa zata shimal, mu muke juya su hakarkarin dama da hakarkarin hagu har shekara 309. Karansu ma haka yana nan lafiya karau. Kare shekara 309 bai rashin lafiya ba, bai ji yunwa, bai mutu ba. Me yasa haka? A ai ba ƙaramin kare ba ne, karen waliyai ne fa.
Karen waliyai ne fa. Don Allah kare ya bi waliyai, ya nuna karama, kare ya yi karama shekara 309 bai mutu ba. Da Allah kare bai nuna karama ba shekara 309. Su waɗancan in bayin Allah ne su mutu, ba su mutu ba, shi ko kare na ruwansa tunda baya sallah. Amma tunda yake karen waliyai ne, shi ma sai aka bashi karama shekara 309. Zaka ji limamai ko ina suna karatun sunan kare, wa kalbuhum basidun zira, sai kula salasatu rabium kalbuhum, wa yaqulu khamsatun sadisuhum kalbuhum, rajulun wa yaqulu sab'atun wa saminhum kalbuhum kalbuhum kalbuhum. Don me? Don ya bi waliyai. Waliyan kuma fa ba irin na zamanin mu ba ne ba, a'a, na zamanin bani Isra'ila ne, ba irin zamanin mu na kuntum khaira ummatin ba. To don na bi Shehu Tijjani na zama karansa. Shehu Tijjani kan manzon Allah ne, waliyi ne irin na wannan zamani na kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi. Ya haddace Qur'ani na shekara 7, kamun ya kai shekara 21 duk duniya ya yawo wajen inda ake kira manyan malan duniya na gabar da na yamma, ya rasa wanda zai karantar da shi wani abu. Kamun ya kai shekara 36 duk duniya a zamanin nan sun masa shaida shi waliyi ne, sharifi ne, mutumin kirki ne. To don na bi wannan waliyi na zama karansa, ya koya min lazimi da wazifa da zikirin juma'a, sai in zama dan wuta. To duk masu sukan waliyai da karamomin su ba su yi imani suratul Kahfi ba. Kuma da domin ya ita surar ta faɗa ai, ta ce man yahdillahu fal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wanda Allah ya shirye da shi shine shiryayye, wanda Allah ya bar da shi ba za ka samu masa wani waliyin da zai kama hannunsa ya isar da shi ba. Domin murshid mai isarwa ne. Domin lokacin da aka ce Annabi Musa ya tafi wajen wani malami ya karatu wajensa, da ya je abin da ya faɗa kenan, ya ce halatta biyu ka ala an tu'allimani ma ullimta rushdan, bai ce hudan ba, hudan ka ai kayan su ne na annabawa, rushdan kuma na waliyai ne. Yahadi ila rushdi, mai shiryarwa in ya kawo, mai isarwa kuma sai ɗauka ya kai. To duk masu sukan waliyai sun soki darajar martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun gajiyar da ikon Allah. Allah ce yana da ikon yin komai. To waliyai ne bai da ikon yi? Ba su karama ne bai da ikon bayarwa? To alhamdulillah, lalle akwai waliyai. Allah ya sa mutane su gane, su daina zagin waliyai, balle su yi gaba da Allah. Allah ya ce man adali waliyai faqad azantu bil harbi. Duk wanda ya gaba da wali na sanar da shi zai yaƙe shi. Yaƙi da Amerika ba daɗi, balle yaƙi da Allah.
والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. To waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa gabaki ɗaya, waɗansu Allah ya ba su makamin siddiƙiyya, waɗansu Allah ya ba su makamin shahada, sun zama as-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabuna. To wanda suka biyo bayan su ashabul yamini kuwa, lahum ajruhum wa nuruhum, su suna da ladan aikin su kuma suna da haske ranar da munafukai da kafirai suke cikin duhu, su za nurun yas'a bayna aydihim bi aymanihim, za su ga cewa rabbana atmim lana nurana wa ghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Suna cikin hasken su, su lahum ajrun wa nurun. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyinmu, ayoyin Allah wanda ya ba annabawansa tare da mu'jiza, ayoyin Allah wanda ya ba waliyansa tare da karama, wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahimi. Su waɗannan kam ba za su samu ajruhum wa nuruhum ba, ba za su samu ajrun karimun ba, ba za su zama siddiqun wa shuhada ba, ulaika ashabul jahim, wuta za su fara. Allah ke
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر.
Ba haɗa da wata ɗari ba ziyartar wasu da cikin dare, za kula da sallah ya ta cikin jama'a, an samu girmama iyaye, ya musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in an samu yan uwa, ko ba a shanta ba, kuma za a sa tsoron Allah zuciya don a nisanci abubuwan da ya hana, a samu ikon bin abubuwan da yake. Za ku iya?
Na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani, sai kun karɓa. Na ba ku ɗariƙar Shehu, sai kun karɓa. Ku je a koya muku. Kuma ba ku kaɗai ba, duk wanda ya ji muryata duk inda yake, idan da ya karɓi wannan sharaɗi, in an shiga ba a fita, ba haɗawa da wata ɗariƙa, ba a ziyarar wasu wali, ziyara bara ce. Ko gidan babban mutum na sauka ba zai bari yi bara ba, balle na sauka gidan Shehu Tijjani. Kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a an samu jama'a, girmama iyaye da musu biyayya, in mace ce girmama mijinta da yi masa biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in namiji ne, in mace ce kulawa da sallah, kulawa da lazimi da wazifa da zikirin juma'a, shan taba gurin kowa mace da namiji, kuma sa tsoron Allah a zuciya a wurin kowa mace da namiji. Duk wanda ya ji wannan, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani, in ya karɓi wannan sharaɗi ya nemi muƙaddamin da zai riƙe hannunsa ya gaya masa me ake yi, me lazimi, me wazifa, me zikirin juma'a. Allah ya taimake mu.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا، ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اعلموا ku sani ya ku jama'an duniya gaba ɗaya, annama alhayatu dunya la'ibun wa lahu, ba abin da yake cikin duniya sai wasa iri biyu, wasa na yara da wasa na manya. Wasa na yara la'ibun, wato wanda yake wasa da yawunsa, yaro kenan, lu'abu. Wa lahawun, da wanda yake wasa na sha'awa, wasa na sha'awa. Wasan da ba sha'awa shine la'ibun, wasan da yake da sha'awa kuma shine lahawun. La'ibun wa lahawun wa zinatun, da kuma ƙawa, kayan ƙawan duniya. Lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun, wa tafakhurun da alfahari da juna, wa takasurun da neman yawaita abin da kake da shi. Kana da gidaje kana so ka ƙara, kana da motoci kana so ka ƙara, kana da mata biyu ko uku kana so ka ƙara. Wa takasurun kenan fil amwali, a cikin dukiya, wal auladi. Ubangiji tabaraka ta'ala ya karkasa mana zaman duniya a nan. Ilamu anna al hayatu dunya la'ibun, wato mutum in an haife shi ya zo yana kama da biri, in an cire sunan biri an sama sunan mutum, a cikin shekara 7 duka yana biri din ne dai, yana neman yadda zai yi ɓanna. To daga nan an sa shi makaranta sai ya zama mutum mai karatu ba biri ba. To a lokacin shekara 7 ɗin nan na farko duk aikinsa la'ibun ne. To in ya kai shekara 7 na gaba an koya masa karatu ya zama malami mai shekara 14. To in ba malantan nan ba har yanzu na cikin la'ibun ne. To amma in ya wuce shekara 14, shekara 7 na gaba wanda zai a nan da ba cire na biri ba kare zai zama. Kowa ya san halin kare, mun faɗe shi kwanan baya. Wato idan na farko dai mutum in ya zo duniya zai zo yana kama da biri, to banna yake so. Daga ya suma rarrafe ya kifar da wannan, ya haɗa wannan da wannan, ya raba wannan, ya ɓanna da yake so har ya kai shekara 7 ɓanna yake so, biri sosai. To in ya kai wannan shekara 7 sai annabi ba da shawara a kai shi fadan Allah ya zama mutum ba biri ba, ya yi sallah kenan, ya gana da Allah. To daga nan da an bar shi ba kai shi fadan Allah yana sallah ba, biri ne, Ba abin da yake sha'awa sai banna. To shekara 7 na gaba abin da zai zama kare. Me kare halinsa? Halin kare yawon banza, yawon sata, rena manya, zakin manya, faɗa manya da cin mutuncin baki. Halin kare kenan. Idan an cire halin biri an sa halin mutum ya zama malami. In an cire halin kare sai ya zama malami sosai mai shekara 14. Muna da yara mai shekara 14 sun haddace Qur'ani, suna yin tafsiri, muna da su, alhamdulillah. A shekara 7 na gaba wanda zai ba shekara 21, idan ba gyara shi ba jaki zai zama. Me halin jaki? Bai halin jaki ba kyau. Gara kare, gara kare. Kare ya san gidansu, kare ya san mai shi, kare ya san abokin mai shi, kare ya san dukiyar mai gidansa. Jaki bai sani ba, bai san gidansu ba, bai san mai shi ba, bai san dukiyar mai shi ba. Sai wauta, sai nuna ƙarfi, sai wauta, sai nuna ƙarfi, sai alfahari da zakari, sai yin barbara gaban jama'a, sai wanka da toka. To wannan halaye guda uku in ba ce halin biri ba na kare ya zo, ba ce na kare ba na jaki ya zo, to wannan kan sai an hada da hadidu. Dama sunan suratul hadidi ce, sai an hada da hadidu. Littafi ba zai amfani ba, wannan mutum littafi ba zai amfani shi ba, sai hadidi, sai ƙarfi. Inda ya hada wannan halaye guda uku, su ne terrorist, su ne dukkan bannan da ake duniya, wanda hali ukun nan ba a cire su ba. Shi biri ne mutum, wane biri a banna tun da yake shi mutum ne, shi kare ne shi mutum. To wane kare rashin kunya, wane kare cin mutuncin manya, wane kare kin baki, wane kare sata? Shi jaki ne, to wane amma mutum ne, wato yafi jaki hauka, yafi jaki wauta, yafi duk abubuwan da ka sani ba su da kyau zai iya yi. To idan mutum ya kai shekara 7 din, yace la'ibun shekara 7, lawun shekara 7, la'ibun walawun wazinatun. To in ya wuce shekara 14 ba abin da yake sha'awa kuma sai ado, wanka keskes, taguwowinsa a wanke, takalminsa a goge, inda ya kai shekara 21, wazinatun. Wa tafakhurun bainakum, idan ya kawo ya ƙara shekara 7 akan shekara 21, sai alfahari kuma. Kamu yara ƙanana yanzu, in ka ji yara na, in ka ji yara sai kai mamaki. Ga mu yara ga shekara 28 din ba, sai yana alfahari, shi yana da gidaje, yana da ƴaƴa, yana da mata, yana alfahari. Wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal auladi, kuma kullun nema yake ya ƙara, ya ƙara ƴaƴan, ya ƙara matan inda ba su kai huɗu ba, kullun ƙara dukiya. To wannan misali da na buga muku inji Allah, kamasalin ghaisin a'jabal kuffara nabatuhu, kamar yadda girgije wato hadiri in ya sauka akan ƙasa, aka yi shuka, shuka ta tsiro, sun mai hiju, sannan ya kai matuƙar ƙarfinsa, matuƙan kyansa, matuƙan ƙayatarwansa, in ya kai ƙarshe me za a yi? A girbe shi, ya zama karmami, ya zama ba komai, sauran ya ƙone. To haka duniya take, tana tashi kamar da gaske, amma kamun lokaci, wani lokaci sai ka ji babu, ko babu ita duniyar ko babu kai, dole ya samu babu kam. Sun mai hiju fatare musfarra, sai ga yayi fatsi fatsi, yayi kusan bushewa kenan. Sun mai yakunu huraman, sai ma ya zama fatattakakken abu wanda yake kakkaryayyun abu wanda bai da amfani. Wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah. Albishirinku, muna ba ku tsoro, muna ba ku albishir, akwai azaba mai tsanani a lahira in ita ka zaba. Ga hanyar ta nan, a'udhu billahi, hanyar ta hanyar karyatawa, kafaru wa kazzabu, ba amanu wa amilu ba. Amanu wa amilu nasu daban, kafaru wa kazzabu nasu daban, sai wanda ka zaba. Wallazina kafaru wa kazzabu ka sabul jahimi, wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika musiddiquna wa shuhada, sai ka zaba. A lahira akwai azabun shadidun, azaba mai radadi na masu ƙaryatawa, wailun yawma idhil lil mukazzibina. Wa maghfiratun min Allah wa ridwanun, akwai kuma gafara wata iri, akwai wata yarda mai girma wata iri, ita kuma na wanda suka yi imani da Allah da manzanninsa. Wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika musiddiquna wa shuhada inda rabbihim din. To wato yardan Allah shine sama da komai, yardan Allah ya fi aljanna daɗi. Saboda haka Allah yana ce wa ridwanu min akbar zalika wal fawzul azim. To alhamdulillah.
Umar hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah yana ce ya kamata ku gane rayuwar duniya da wani abu ne dan jin daɗi dan kaɗan na rudi, kar ku rudu da wannan, ku nemi lahira, ku nemi Allah, ku nemi yardan Allah.
Amin.
Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da malamanmu, Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah Allah.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.